Matsalar dai ta ruwan da za a sha ko a yi wanka a wasu ƙananan hukumomi da ke faɗin jihar Adamawa na ƙoƙarin jefa talakawan jihar cikin wani yanayi da kuma rayuwa na rashin tabbas. Baya ga ribibin da ake yi na samun ruwan sha, da ƙyar da jibin goshi ake ceto rayuwar al'umma. Idan dai ba a mance ba, a kwanakin baya da suka gabata, wasu jihohi daga arewa maso gabashin Najeriya suka faɗa cikin wannan matsala na lalacewar wutar lantarki. Wadda hakan ne ma ya janyo ƙaranci da ma tsadar ruwan sha, baya ga matsala da ake fuskanta na tsadar man fetur. Malam Musa Muhammad magidanci ne mai mata huɗu. Ya ce ruwan ₦5,000 bai mishi komai, wani zubin ma har sai sun kusa samun saɓani da matansa kan zargin ɓarnata masa ruwan sha a gida.
Nan ka je ɗauka mai amalanke ce, a'a wane zuwa anguwan can ba zan iya zuwa ba, a'a ka kawo nan ba zai yi ba. Idan ka samu ma mai saukin kenan ya ce maka 2,200. To 2,200 nan ma kafin ya kawo maka sai ka wahala. Da mata na huɗu nan kuma amalanke biyar ma baya yi min wallahi.
A wuni?
A wuni wallahi baya yi.
Alal misali, kana sayan ruwan fiye da 5,000 kowace rana?
Wallahi, wallahi ana saya. Ina gaya maka.
To, gaskiya ana wahalar ruwa sabili da matsalan wutan lantarki da aka samu nan. Gaskiya, kamar da kam ana iya samun ruwa da ɗan sauki, kamar irin za ka siya amalanke, za ka siya ko 400, 500, amma yanzu ko 1,000 ka ma da ƙyar.
Da ƙyar ka samu amalanke?
Da ƙyar ka samu amalanke. Daga 2,000 zuwa sama. Akan hakan ma ruwan ma da ƙyar za ka samu.
A hakan ma?
A hakan ma.
To ya kake ƙarewa da mutane, musamman waɗanda kwastomominka da suke kawo maka wanki, wataƙila kuma har zuwa yanzu baka ƙara kuɗin da kake wanki ba kai?
To, gaskiya, maganan gaskiya, ba ƙaramin wahala nake sha ba. Wasu mutanen ma har suna iya su dawo su zo su ɗauki kayan su hakan ba wanke ba. To gaskiya wannan ja da baya ne. Abun ya kawo mu ga baya sosai.
Kamar kuma tun yaushe kuka fara fuskantar wannan matsala?
To gaskiya ya kai kam sati 2 na uku ake nema.
Sha.
Eh, gaskiya matsalar ruwan sha, misali ta wajenmu nan layin Shinko, muna masifar samun ruwa duk da muna ganin muna da kogi, amma ruwan sha yana ba mu wahala wajen samu.
Me yasa?
Sabili da ruwan baya isowa wajenmu. Idan muka samu mai ruwa, muna iya zuwa awa 1, awa 2 muna jiran ruwa, saboda kowane mai ruwa yanzu an riga an yi booking a wajensa. In kana son ruwa yanzu sai ka je ka yi booking a wajen masu ruwa, don sai ka je kai ma ka bi layi kafin nan ka samu ruwa. To shine abun da nake roƙo, ni abun da nake roƙon gwamnati da su tallafa, su haɗa hannu da masu kuɗi. Ba wai lallai gwamnati ne muke so ta yi mana wannan aiki ba, gwamnati tana iya nata ƙoƙari. Akwai rural area wanda aka yi creating, Ministry of Rural Area and Development, wanda aka yi creating domin wannan gefen ruwan. To ina son ta taimaka mana, ta sa hankali akan wajen rural area ɗin nan. Tunda akwai ruwa, ana iya yin borehole, ana iya yin burtsatse kenan ko? Ana iya yin burtsatse. To muna so ta taimaka mana, burtsatsen da muke da shi, muna da su dama a unguwanni, kowane ward akwai ruwa. To muna son ta taimaka mana, ba sai ta yi mana sabo ba. Tsoffin da muke da shi nan, a taimaka, masu kuɗi nake jawo hankalinsu da su taimaka mana, kar a ce sai lallai gwamnati ne za ta yi wannan aiki.
Gaskiya abu da za mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabili da yanzu matsalar ruwa ya shafi duk wanda da mai shi da wanda bai da shi. Duk matsalolin ruwa ya ta yanzu in ka duba duk wani ayyukan ɗan adam farko da ruwa yake yi. In ka fita kamar misali ka je masallaci ka dawo, da dai ana ce mana ana zuwa kogi a ɗiba ruwa, har an kawo ci gaba, yanzu kuma ga abu ya zo ya koma yanda yake. Zaka ga mata da bokiti da sassafe, maza da bokiti da sassafe, sai ka rasa rijiyoyi ma da ake zuwa ma zaka je ka samu wani lokaci ana korin yara. Burtsatse ya mutu, wanda aka ce yau ana yi, shugabanni sun yi, su ma ya mutu ba a gyarawa. Yau za a zo a yi borehole, a ce shugaba ya borehole, sai ka zo ka ga borehole ɗin ma bayan kwana 2 sai ka ga wai ana karɓan kuɗin ruwa kuma babu.
Dogo na Abu matashi ne kuma mai iyali da ya bayyana ta yadda tsadar ruwa ya shafe shi.
Za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya muna kallon ƙalubale a gaban mu.
Don yanzu haka masu ruwa muna zuwa mu yi magana mu sayi ruwa. Muna roƙon mai ruwa 1,500 ba za a sayar ma da ruwa ba, 1,200 ba za a sayar ba. Mu muna kira gaskiya, mu talaka muna cikin wani hali, muna neman gwamnati su tashi su taimaka mana. Da muna tashi muna kallo ko ina ana kunna famfo, amma yanzu shiru, amma yanzu har ga Allah mu talaka muna shan wahala.
A nashi jawabin, matashi mai suna Mubarak Umar Sanda da ya roƙi gwamnatin tarayya da ta maida tallafin wutar lantarki, watakila ko za a samu sauƙi a ɓangaren ruwan sha.
Wannan subsidy da aka sa na wuta na da, muna roƙon gwamnati da a zauna a duba, ya cancanta a mayar wa mutane, domin me yasa abubuwa sun yi tsada. Ruwa yana daga cikin abun da ɗan adam yake mu'amala da shi na yau da kullum. Idan an ce babu wadataccen ruwa, to abubuwa da yawa za su ba wa mutane wahala a rayuwar yau.
Honorable Ayuba Audu Tanko shine kwamishinan ruwa na jihar Adamawa, wadda ya tabbatar da cewa lallai kuwa rashin wutar lantarki ya ƙara jefa al'ummar jihar Adamawa cikin ƙaranci da ma rashin ruwan sha a jihar.
Ina son ba wa mutanenmu na jihar Adamawa haƙuri da halin da muka zo muka samu kanmu a ciki maganar wuta. Kamar yadda kuka sani ne, ita magudanarmu na ruwa, manya-manyan water treatment plants namu, bayan da za su yi su aiki ba tare da wutar lantarki ba. To yanzu babu wutar lantarki for kwanaki, sannan kuma muna so kamar awa 8 ne zai bar mu mu sarrafa ruwa, mu sa magunguna na kashe cuta, mu sa abin da zai hana ruwa ɗanɗano, ya sa shi ɗanɗano mai kyau. So sai mun gama wa'annan, sannan sai mu famfa ruwa ma jama'a saboda su samu ruwa tsaftatacce na sha kamar yadda ita World Health Organization suka tsara. So rashin wuta shi ya kawo rashin ruwa a yawancin wurarenmu a jihar mu ta Adamawa. So amma da yardan Allah in wuta ya dawo, za mu ci gaba kamar yadda muke ba mutanen mu ruwan sha tsaftatacce a ƙananan hukumomin da ya kamata.
To sai dai har zuwa yanzu haka dai talakawan na ci gaba da ƙirga kwanaki tun baya ga fadawa cikin wannan hali. A wani ƙoƙari da muka yi don jin ta bakin mahukunta ɓangaren wutar lantarki, al'amarin dai ya citira.